Auta Waziri kuke ji malam. Ruwan zuma ke ce, da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Ruwan zuma ke ce, da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Idan da laifin da na yi maki na tuba, dan Allah ya ni cikin.
Saka ke jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Soyayya Ruwan Zuma, wanda ya saba zuwa ma mai sauraro a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 da kwata har zuwa ƙarfe 12. So kamar yadda aka sani, shirin Soyayya Ruwan Zuma yakan tattauna ne akan abubuwa da suka shafi al'amari na soyayya tsakanin budurwa da saurayi, wani lokacin kuma yakan taɓo har shi kanshi zamantakewa na aure. To kamar yadda aka saba, yau ma insha Allahu shirin za mu tattauna ne akan wani muhimmin batu da ya daɗe ya daɗe za mu iya cewa yana addaban wannan al'umma tamu, musamman al'umma mutanen al'umman arewacin ƙasar nan. Kuma a ɗakin shirye-shiryen namu yau ina da babban bako kuwa domin wanda zai taya mu fashin baki a cikin wannan maudu'i da muka kawo. A daidai wannan lokaci ina tare da Ibrahim Usaini Abdulkarim. Ibrahim Usaini Abdulkarim, barka da shigowa.
Barka ne, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai kai tsaye a cikin shirinmu na Soyayya Ruwan Zuma da yake zuwa mai sauraro a kowace ranar Asabar a kuma daidai wannan lokaci. Kamar yadda na riga na yi matashiya akan shirin cewa za mu tattauna ne akan zamantakewar aure. Na farko ma tukunna za mu so mu san cewa shin shi wannan aure me ake nufi da aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba zan dage sosai ba tunda ni ba malami ba ne. Kowa ya ga ko dabbobi ne kawai za a ce kila su ba sa biki, amma ko a dabbobi za ka ga alamar wane mijin wane ne da sauransu. Kuma abu ne da ba yau aka fara shi ba, ya zo tun lokaci tali-tali sosai da aka san duniya. So kuma ya zama wani abubuwa ne wanda kowa zai zauna yana bashi, yana burge mutane, amma saboda al'ada da addini kowace ƙungiya ta mutane ta zama ta shirya musu wannan tsarin su yadda za su yi shi akan tsari na addinin su ko kuma akan tsari na al'adar su. So idan ka tashi za ka yi auren ka, in ka fito Maiduguri ne ko ka fito cikin ƙasashen Yarbawa, za ga al'adar su da kuma addinin su ya bambance na wurin wannan haɗa auren. Babban abin da ake da aure shine zama ne za a zo a shirya tsakanin mata da miji, waɗanda kila sun fito daga wurare daban-daban, ko sun yi karatu wurare daban-daban, ko suna da fahimta daban-daban. So wannan zaman shi kuma Allah subhanahu wataala duka sai ya tattaura shi wuri ɗaya, ya nuna irin da yadda za a zauna wuri ɗaya, a zauna akwai mawadda a ciki, akwai natsuwa, akwai kuma jin kai tsakanin waɗannan ma'auratan guda biyu. Ya ce kuma yana cikin rahamar da ya sauke mana mu a mutane a cikin duniya. So akan wannan ne Allah ya ɗora mu. So amma kuma auren yana fara tun daga lokacin da ka ga yarinya. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗan taimaka mana, ya ba mu kaman shawara wanda ya ce ana auren mace saboda kuɗinta ko kyanta ko asalin gidansu ko addini. Ya ce kuma za ku yi aure ku ɗauki waje take da addini, saboda kila wa'ancan abubuwan dukansu za su yi gadin ɗinka, amma kila imaninta zai hana ta ta yi wasu abubuwa da za su. So amma kuma abin da ni ya fi ƙarfi yau nake gani ya kamata mu yi magana a kai shine a issue na subconscious mind, shine kaman abubuwan da mutum kana an riga an gina maka su, kai baka ma san ka kwashe su ba.
Ka kwashe su, kamar za mu iya cewa ilimi ne da ka ɗiba a
Subconsciously, irin baka ma san ka Misali yanzu ka yawa kana karance karancen novels, ko kuma kana zaune gidanku tsakanin babanka da mamanka, kila kuma babanka da mamanka da kishiyoyi.
san da cewa ka kwashi wannan
So akwai ko kuma makwabtanku ko cikin layinku ko sistan ki ta aure, wayannan rigime-rigimen auren da tashin hankali da yadda an kai auren su da soyayya su ta yi da ita da saurayinta har suka yi aure, sai ya zama cikin wasa baka sani ba, subconsciously ka Ka ɗauke shi yau ka naɗi yawa sun shiga cikin jikinka, kana ganin hakan hakan aure yau da ɗabi'ansu da su, kana ganin haka aure.
Ka naɗi waɗannan ilimin ba tare da Ka ɗabi'antu da su, za mu iya
Ko kuma kina zuwa gidan sistanki, idan kina zuwa gidan sistanki kina ganin yadda mijinta ke mutunta ta, yake son ta, yake haka haka, zaki tsammana haka gaba ɗaya aure a duniya yake. In kuma kina zuwa kina ci mata mutunci, za ta zo ta yi kuka, mamanki ta yi kuka, kowa tuka, sai kin fara tsanan namiji, baki ma san kina tsanan shi ba. So wayannan abubuwan lokaci ba a kula da su idan lokacin aure ya taso. Sai an shiga auren, ka riga ka tafi da wani mindset, sai abubuwan su lalace maka. So babban abin da yake faruwa, misali, mata su suna da kamar tunani na cewa shi aure za ta bar gidansu, za ta zo gidan wani. So tana neman wannan mutumin wanda zai bata wannan kwatankwacin wannan tsaro da take da shi kila a gidansu, da kulawa wanda take da shi a gidansu.
Da kulawa.
So akwai abin da ake kira tie building, abin da ake kira expectation. So kuma lokacin ta tana soyayya da shi, yana yawa shi wannan saurayin nata ko kuma shi wanda take son ta aura, ba shi ya fi dukansu a cikin samarin da suke son ta ba. Kila ma an kawo mata wani uncle ɗinta ko an kawo mata wani, amma ta dage akan shi.
Akan shi.
So shi sai shi wannan. So kaga dage wanda ta yi akan sai shi wannan, shi ake kira kamar zubin adashin da ta yi. Shi ake kira ta riga ta samu, ta kamar ta zuba wani abu ne wanda take tunanin wata rana za ta kwashe shi. Kuma kwashewan shine mutunta ta zai bayan aure, ya kare ta, ya tsare ta, ya hana mata wani abu ya faru da ita. Har wata ma tana tunanin cewa ya tsaye da ita ita kaɗai, ba matar shi ba, tare da ya ƙara wata ba. Kaga shi ake kira ya shine kamar kwashewan da za ta yi. So duk duniya babu abin da yake tashin hankali ma mutum yanzu kamar a ce kana da piggy bank, asusu.
Asusu.
Asusu, sai kullum in ka zo sai ka jefa kuɗinka. Kullum ka abin da ka samu sai ka jefa kuɗinka. Ranar da matsala ta taso maka, dama shine ake ɗaukan shi sai a fashe shi sai a ɗauka. To ranar da ya taso maka sai ka fashe shi, sai ka isko babu komai ciki.
Kana tunanin cewa kana ta zubi, kana ta zubi, wata rana zaka kwashi abin da ka tara, kuma sai a daga ƙarshe a lokacin da ka zo zaka kwashi wannan abin da kake tunanin ka tara, sai ka ga ba komai a ciki.
to sai To mahiyawanci duk abin da ka ga yasa mata sun fito gidan aure ko an yi saki ko an yi wani abu, wannan kwasan ne ba su samu ba. Sun yi investing sosai on the relationship, sun saka hannun jari sosai.
Sun saka hannun jari.
Amma shi kuma mijin makin lokacin da aka yi aure, shi kuma lokacin ya tabbatar musu da wannan abubuwan da suke tunani, shi kuma bai samu tabbatar musu ba. So idan muka tashi za mu kalla yanzu gaba ɗaya, sai mu duba da society in ta juya upside down. Shi namiji yanzu ma kwata-kwata an daina ganin laifin shi. In zaka ji wa'azi guda 10 yanzu, wa'azin nan guda 9 Akan mata za a yi.
akan mata.
Guda ɗaya ne za ka ga an ɗauka an yi akan maza.
Kwarai kuwa.
Sannan duka malaman nan yawanci wanda suke wannan wa'azin, za ka ga da yawa ba son su yi maganan ba don komai ba, saboda suna ganin su ma akwai mata da yawa da victim ɗinsu ne. Su ma sun wahala, sun fahimci wannan a gidan wa'annan malaman.
Waɗanda fuskanci irin a wa'annan malaman.
Yauwa.
Su ba su
Yau ma za ga malaman ba su sa baki sosai a cikin irin wannan maganar da za ga an tage ana yi.
Za mu iya cewa kusan al'umma tana da rawan da za ta taka musamman akan irin wannan fuskantar da mata, irin waɗannan wahalhalun da mata ke fuskanta. Za mu iya cewa ya ɗabi'antu da al'umman mu ne da yanayin yadda muka taso muka ga yadda ake yi a al'umman mu da sauransu.
Kaga yanzu yarinya ta je, ga misali da na baku yanzu, ta yi zubi, tana son ta kwasa. Abin da za ta kwasa ya hannu, ta samu breaking heart, ta fara zama agitated, ta fara tambayan ko ta fara ganin baya mata. So yanzu idan ya zo yana cutar da ita ko yana da wahala ita a unguwa da society, ita kuma mamanta tana sanan cewa ai wannan yaren ke ta haƙuri, ko auren babu da ya ce mata ta yi ta haƙuri. Dalili, ita maman ba ta son a ce mata ‘yarta ta dawo, Ta fito daga gidan miji.
Ta fito daga gidan miji.
Shi kuma namijin yanzu ba mu da wani system da muka samu nan wanda yake guiding mutane, don da ya kamata a ce a dokanci gwamnati ta yi tsari wanda yake compelling mutane. Kaga in ka je wasu ƙasashe outside Nigeria, baka isa haka kawai ka saki matanka haka kawai. Amma ga a ƙasar Hausa nan, mutum ma mace ba ta yi mai komai ba, wannan gishiri yanzu in ya mashi a cikin abinci a karanci ta mata saki uku. Ko ta fita ko ya ce kake fita, in kika taka kafa ki na wurin nasu keki. Ai da abin ta karya ba.
Akan abin da bai taka kara ya Mm.
Amma da a ce akwai doka, kamar yanzu America yanzu in ka saki mata ka sai an raba dukiyar ka rabi, an ba ta rabi. In kana da wani, in ta saka samu wani abu kana tare da. In ƙasar Laraba ne irin su Egypt da sauransu, in cikin gida take, in gidanka ne kai zaka fita ka bar mata gidan. In tana da 'ya'ya, gidan naka ya zama gidan 'ya'yanta.
So akwai abubuwa da yawa waɗanda a dokance aka sa, wanda kai in baka yi shirin aure ba, wanda kuma wannan abubuwan na doka su ne za su dage mana ya kare mata daga wannan wulakancin da za su samu a gidan miji.
Haka.
So sannan idan muka zo lokacin da aka yi soyayya, an gama duk soyayya, a wurin soyayya akwai abubuwa da yawa wanda idan mace kika yi da ke da namiji, so wannan abin zai zama mishi reference point idan kun yi aure.
Haka.
Idan ya zo gidanku ya ji kina ƙarya, misali yaro an turo aka ce ana kiranki, sai ka ce ka je ka koma ka ce an ka ce na fita.
Shi kuma yaron kila ya je ce ta ce in ce ba na nan.
Ko ma mai ko ba ta je ba, shi dai mijin shi wannan da zai aure ki yake gefe ya riga sun cewa kina ƙarya. Kinan shi ma wata rana in ya zo kika ce mishi baki nan, kinan kina nan tare da wani ne kika turo aka ce mishi baki nan.
Haka. Tun daga lokacin
shi yana yawa, shi yana tare da ke, ya zo da daddare, sai wani ya zo sai kika ce aje a ce baki nan.
Wato za mu iya cewa tun daga lokacin an fara sa ginshiƙin wannan a asasa wannan auren akan ƙarya da yaudara da
ƙarya kuma shi ya samu reference point. Sannan sai ya zo ya ɗauke ki za ku fita, sai kika ga maman, sai tambaye ki ce ina kika ce zaki je, kice ai na ga mama cewa zan je gidan ƙawata ne, ko kuma ka zo gidan ƙawata ka ɗauke ni.
Haka.
Ka fahimta? To yanzu idan ya aure ki, idan kika ce kina gidan ƙawarki, sai sannan kuma wani ne yayi kika ce kina gidan ƙawarki, kin ga kin ba shi reference point.
Tun daga farko kin fara sa foundation din wannan abun nan din akan ƙarya.
So sannan shi ma ita ma sai ta fara wannan tunani ita ma. Shi ma lokacin da suke zuwa kila yana da mata, sai matan shi ƙarya ya fito wurin ki. So ita ma sai aka aure ta. Kuma ya san ƙaryar da yake baki labari lokacin da yake zuwa wurin ki. So yanzu ke kuma zaki zama agitated, kina tsoro duk lokacin da aka ce miki yayi kaza, ke ma sai ki bar sanin ina ne ko kila shi ma yayi zai je wuri kaza. So abinda ba mu sani, power of unconscious mind ɗina, muna ɗaukar darasi ba mu ma san muna ɗaukar darasi ba.
Haka.
Akwai abubuwan da muke yi muna passing information ba mu ma sani ba. Sannan kuma abubuwan da nake son kuma mata su kula, duk wayannan pre aure nake son fara magana kafin ma mu je ai auren, balle ma a ce an yi saki din.
Kafin ma Kuwa.
So a pre auren kuma za a ga mace ta zauna tare da namiji ko namiji ya zauna tare da mace. Na ɗaya baya kula tunda suke zaune suna hira ko yake karanta a waya, baya jin ta ce bari in tashi in je in sallah. Ba ta jin tana waya da shi yana cewa bari in tashi zan je in sallah. Sai ta bayan an yi aure sai ka tana gaya babanta wai ai abin sa ta yi fushi ta rabu da shi, ai baya sallah.
Amma tun da farko ba ta
Amma me yasa bata lura ba lokacin da suna soyayya? Ta riƙa lura tana gani, tana lura tana gani. Yana ci mata yana zai azumi, ko yana ci mata yana tausayin uwayen shi, ko yana tausayin mutane, ko yana da focus na rayuwa, ko yana tunanin me yake son ya zama in ya girma. Ya kamata ce a cikin hiran ku ba wai hiran ne kawai zai zuna miki hiran ƙwallo, ko ku zauna ku yi hiran wani dan fim, ko ku zauna ku yi kallon wani abin nan ba. A'a, duk da kuna irin wa'annan hiran naku wanda za ku ji daɗin hirar da kuka zo yi, amma most important ya zama lokacin da kake hirar ita ko ita take hirar da kai, ya kamata kana karatun a cikin hirar naku, kana deducting, kana irin tsakula menene take bayani akai.
Haka.
Yanzu misali in ka je wurin budurwa, ba dole sai ka tambaye ta ka ce mata shekaran ki nawa. Ba sai ka tambaye ta shekaran ki, ga mun shekaran ki nawa. A'a, in ka ce mata, ita ce ai ta yi kandi ko ta yi SSC, sai ki ce mashi ke ga makaranta, sai ce maka na gama makaranta kaza shekara kaza.
Haka.
In ta yi shekara kaza, ina sai calculating cewa ana primary shekara kaza, ana secondary shekara kaza. In ta gama ina tunanin tana 17 ko 18. Shi shekara ba sai ka san actual shekaran ta ba. In ka san groupin mata ake ko kuma groupin maza ake, zaka ce wannan yana in early 20s, is mid 20s, haka ake cewa mutum. In ka ga mutum dan saurayi sai ka ce miki a ai na haɗu da wani dan saurayi, ina ganin yana in his mid 30s.
Haka.
Haka ake bayani, ko bature haka yake bayani. Ba dole sai ka samu daidai shekarar ta daidai ba. Abin da ake so ka samu range in shekarar ta, saboda ta kullun ya zama shine mu'amalantar ta da kai na wurin magana da ita. So idan ka rasa lokacin hira ya zama ba ka gano komai ba. To ni abin da nake bani mamaki sosai, na san mutane suna canzawa in an yi aure, amma dai gaskiya akwai abubuwan da science wanda Allah subhanahu, alamu wanda Allah subhanahu wataala zai nuna maka, kuma zaka ji a jikinka akwai shi ina ɗin kamar ruhin naka yana maka cewa wannan mutum ba mutumin da zan iya zama da shi ba ne, saboda yana da yawan fushi, kuma ke kin san baki da haƙuri, amma zaki ji kamar zai canza in kun aure. Mutum na da wahala ya canza habit ɗin da ya riga ya saba. Ko kuma mutumin da yake, ko kuma ko kafin ku yi aure sai ka lura cewa ita ko shi suna da abin da ake kira inferiority complex. Inferiority complex din ya fi Ya fi me ake kiran shi, ya fi jealous, shine kishi.
Kishi.
Ya fi kishi banna shi. Inferiority complex shine namijin da ke fin ganin kowane namiji ya fi shi. Da haka yana tsarguwa cewa wani na iya zuwa ya ƙwace ta a hannun shi. So shi ne irin wanda in ya zo wurinki zai ce miki ki canza SIM card ɗinki, ki fita cikin Facebook, ki cika social. Shi yana ganin bai iya competing da kowa.
Shi wannan inferiority complex da ka kira, ta ina yake samo asali?
Duk wannan tasowar mutum. Ka san akwai wanda lokacin da yana tasowa yana ƙarami, sai ka ji ana kwaɓa shi, ko da ya iya abu, uwaye mata da uwaye maza sai su riƙa nuna maka a gida cewa kai ba kowa ba ne, baka iya ba. Ka gane, ko yaro ya kawo wani abu sai ga an kushe shi, har sai ga bai iya presenting wa'annan abubuwan. Masu psychologist za su yi maka bayanin wannan abu. To kuma shi har yaro sai ga akwai abin da bai iya presenting kanshi. Akwai yaran da za ka ga suna da bala'in ilimi a makaranta, ba su iya magana, introvert, ba su iya cewa komai, amma za ka ba shi paper da biro, yanzu zai cinye maka wannan maki.
Haka. Amma shi a tunanin shi yana ganin cewa yana ƙasa da waɗansu mazajen da sauransu haka.
Yana ƙasa yawwa, akwai mata da yawa za ka ga akwai yarinya za ka ganta kyakkyawa cikin unguwa, amma ita bata ma yadda tana da kyau ba. Akwai sauran bata ma san ma tana da kyau ba.
Ko kuma bata ma san cewa tana da kyau ba.
Akwai da za ka ganta mummuna ce, amma in ka ganta ta yi tana da kyau, haka za ta riƙa ta shiga nan, ta shiga nan, ta fita nan, ta shiga nan, ta nuna kamar ita ma har ma ta yi maki ma din mutane cewa in haka ce, haka take. So wannan subconscious mind inda mutum yake shi ke zai building wasu abubuwa ne wanda kai kanka yanzu ni da kai muke magana, akwai abubuwan da ƙarƙashin ka suke, kai kanka baka san da su ba. So shi yasa ake son mutum ya yi studying kanshi sosai kafin ma ya venturing into rayuwa ta business, ta aiki, gwamnati da kuma ta sha'anin aure, saboda duka wayannan abubuwan suna dealing da mutum. To mahi yawancin mutane ba su ma san kansu ba, balle su yi tallar kansu ga wanda za su aure shi ko za su zauna tare da shi.
Haka.
So duk wani lokacin bannar auren duk ana fara ta da rigimar ta a before aure ne. Duk auren da ka ga ya mutu, sai kaga duk yamutsin shi da za a yi, duk an yi bugun samfoti ake gira in za a yi fim, duk an riga an yi wannan bugun samfotin a lokacin da ake gwagwarmaya auren kafin lokacin auren ya zo. Akwai wanda za ta baka labari, zaka ji an ce kullum sai an musu kes, ba sai aure ba, amma suna da abokin kawarsu ko mama kawarsu ko wani da ake zuwa kes. Ba aure ba.
Kullum Ana a daidaita su.
Kullum ana kes, eh, kullum ana ƙoƙarin a daidaita su, ba su ma yi aure ba. Shi kuma gaba ɗaya relationship kowane iri ne, akwai abin da ake kira foundation inda ake mishi.
Haka.
Foundation ɗin nan ana kiran shi best foundation of trust and respect. Kahin soyayya ta zo, kahin duk wani abu ya zo, in za ka yi kowace mu'amala da mutane, abin da ake son ka fara shimfiɗa na farko shine trust.
Wato za mu iya cewa ginshiki na yarda da kuma mutunta juna.
Ginshiki. Yawwa, da mutunta juna. Dole sai ka ji wannan, sai ka ji cewa kana protecting feelings ɗinta. Shine in ba ta yi abu daidai ba, za ka ce mata ki gyara, ki kaza. In abu yayi ba daidai ba, za ka yi. Kuma ya zama tun asali lokacin da kuke soyayya, ki ga mutum ne wanda yake son ganin ci gaban ki. Dan akwai namijin da ko karatu ko baya son ki, da baro baro ma zai ga miki, ce miki, ko kuma ya ce miki ai in kin aure shi ma zai iya wayan ki ma ƙarya misali, ya ce masa zai baki ki karatu, amma in ya samu auren zaka ji ya ce mata ya bar ki bar karatu.
Ya ce zai baki
So kowane mutum ki riƙa fahimta. Kuma maganar da ake cewa ai maza sun ƙare, babu maza, babu maza, maza sun ƙare, a subconsciously aka ta gaya ma mutane. Yanzu ka je ka buɗe Facebook ɗinka ko Twitter ɗinka, ka ce ai census ɗin matan da ba su da aure da samarin da ba su da aure, sai ka kusan kunnen doki.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu zaka ji an ce ai mazan ne babu su yanzu, babu maza.
Kuma babu wani ƙididdiga da aka gudanar aka san cewa wai
Babu wani ƙididdiga, babu wani ƙididdiga. Za su ce maka ai wani zai kawo maka ma ya ce a lokacin duniya kafin duniya da tashi za a ce mace ɗaya namiji kaza, duk za a kawo maka labari. Amma gaskiyar lamari yanzu akwai samari da yawa da ba su aure suna su yi aure. Akwai mata da yawa da suka yi, amma al'ada ta yi bridging auren mu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu duk wanda ke son ya aure, yanzu akwai gidan da za a ce maka sai ka kama gida falo mai falo biyu, ko ka kama gida mai falo, sai ka kama kaza da kaza, wanda namiji da yawa zai ga cewa shi bai shirya ba.
Haka.
Sannan mata su ma yanzu ubanta na son ya aure da ita, bai da ko sisi, ya san an ce an sa mishi sai yayi gado, an sa mishi sai yayi kaza, sai yayi kujeru, sai yayi wani abu, ba zai iya ba.
Kujeru da sauransu. Haka.
Sannan ita kuma duk inda ake biki ta zagaya ta je biki. Duk bikin da za a yi na kawarta ta ta ga yadda aka yi event center a ga ni na san auren da aka fasa shi kawai saboda event center. Ita ta nage sai shi kuma ya ce mata ba zai iya bada kuɗin da za a kama Ita ta riga ta Yauwa, to bari in baka wani labari da baka sani ba.
Wato inda za a yi wannan bikin kawai.
Akwai abin da ake cewa subconscious husband. Miji ne ake creating din shi a cikin mind, a cikin mind, yauwa.
wanda yake a cikin
Kuma da ƙyar za a cikin tunani.
A cikin tunanin mace.
To za ka ga da ƙyar za ka ga yarinya wadda ta kai shekara 16, shekara 15, 13, 14, 15, ta riga ta zana irin mijin za ta aura a cikin zuciyarta.
Irin mijin da
To a wurin zana mijin kuma ta zana bikinsu, ta zana kayan da za ta sa, ta zana abin da za ta. So wannan duk yana cikin building na expectation da ta ƙara. So wannan abin da ta riga ta yi building tana gani, to in ta zo ta faɗa kuma cikin auren, sai kuma abin ya kawo mata tashin hankali.
In ta zo ta samu wanda take tunanin cewa ta riga yana sai building din shi a subconscious mind ɗinta, kuma sai ta zo ta samu
ba irin shi bane. Yawwa, ka san akwai wanda dama za ta yi building wai har mai kawo mata breakfast akan gado. Ni na ga wani ma, yawwa, Dr. Sa'id ya magana kwanakin baya, mata suna ta sawa shi Ingila yake, ya aure gidan lemu, ta samu training mai kyau, yarinya ce ita ma mai hankali da sauransu, suka yi aure, yana mata komai, ranar antenatal ɗinta duk shi ya mata duk wasu abubuwa. Ɗan mata inda aka sa abun a cikin TV duk suka haukace irin this is the perfect man. The truth of the matter, su abin da ya faru da su shine ya auri Maryam, sun dace da suna, kuma suna al'amuran su based on yadda sun kai understanding kansu. Ni yanzu na ya aure, ina da matana, ni da ita mun fahimci kanmu akan level inda zamu zauna na aure.
Haka.
So idan kika ɗauko shi duk duniya, abin da Bature ya ce shine babu identical love, soyayya guda biyu da ka san ko twins ba su da thumbprint ɗinsu ba iri ɗaya bane. To haka ita ma soyayya ba iri ɗaya bace. In kai copy and paste na soyayya ka, ke ga soyayya da kika yi nan kika ɗauko kike copy and paste a nan wurin, so ba ta shiga. Ko kawai na yin yadda take soyayya ko sister ki ga yadda ta yi mijinta, in kika yi mata mijinki wannan abin sai ku yi faɗa da shi. Naki karatu ne daidai ke zaki yi wannan karatu, ki gane soyayyarki, ki gane mijin da kike so ki ɗaura. So idan aka zo shi kuma lokacin auren, wani lokaci su kuma gaba ɗaya auren da mazan da matan, tun da mun ɗan firmin ɗan magana kaɗan don topic ne sosai, amma ina son shi a guje-guje saboda lokacin.
Muna da time saboda ba ma wannan makon ba, muna da mako mai zuwa da mako na gaba har.
So in muka zo kan shi auren, za a zo a auren. Shi kuma auren da aka zo, wasu a aure, ranar aure, biki shine aure.
Amma bari in ɗan mayar da kai baya kaɗan. A yanda kake maganan cewa mata da yawa suna building din a subconscious mind din su, cewa suna building irin mijin da za su aura, su gama zana shi da irin bikin da za a yi da sauransu. Za mu iya cewa irin waɗannan abubuwan da yake faruwa a tattare da mata, za mu iya cewa irin fina-finan da suke kallo na waje da sauransu yana ɗaya daga cikin abubuwan
fina-finai, littattafai, labarai a social media, books kala-kala, wani za a shi ma littattafai kala-kala da na Hausa da na Turancin, da kuma labaran irin TLC, irin za ga irin soyayya ta reality TV da ake nuna, irin su Kim Kardashian da sauran abubuwa.
littattafan da suke karantawa,
To duka abubuwan da ka gani da ga duk irin mazan, so za ta yi akan wannan ne take fekewa, take fekewa, take fekewa har ta feke irin mijin da take son ta aura.
Duka a cikin zuciyarta take irin wannan.
Ai wata zaka ji in kai dan kana discuss da 'yan mata, zaka ji ita akwai wani kawai akwai wanda zaka ji an zo a ce mata duk kyan shi, komai kyan shi, komai rashin wai komai kuɗin shi, komai, zaka ji ni fa gaskiya ba zan yi ba. Ce me? Ce wallahi gajere ne. Kuma duk wanda zai ɗauke ta auren nan, ko yadda mamanta za ta yi mata bayani, wallahi ba za ta gane, ce wallahi gajere ne mama. Ta ba ta aure gajere ba, saboda me? A inda ta feke mijinta, mijinta dogo ne.
A cikin zuciya.
A cikin zuciyanta. So ba za ta ma ba wanda ba za ta ba shi lokaci ba ma ta yi understanding cewa wani irin mutum ne mai kawo. Kin san akwai wanda su daga ma ya zo za ta ce wannan bai yi ba. Za ta iya ganin ta ma zauna da shi ba, ta jima, saboda har suka samu wannan magana, har ta jima in ruhinta yayi connecting da shi ko ba ta so.
ba tare da ma ta zauna da shi Akwai wata da muka taba zama da ita ke cewa ita ko Balarabe ne in dai ba dogo bane bai mata.
Komai kyan shi wallahi, komai kuɗin shi akwai, na tabbata akwai matan da komai kuɗin za ta ce ba za ta yi ba. So ita kuma akwai wanda za ka ga shi kuma akwai namiji shi ma wanda za ka ga shi kuma bai son duk wannan abin yake models mata sirara da sauransu. Ni akwai cosmetic na da muka yi makaranta da shi, shi kuma tun da muna makaranta shi idan ba lukuta ya ganki ba baya yi. Kuma gaskiya ya burge mu da ya tashi auren ku irin ta ya kawo, kuma suna nan zaman su lafiya lau, sun yi auren su alhamdulillah. So kowa shi yasa nake ce mutane shi Allah shine muqallibul qulub, shi ke jujjuya zukata, kuma shi ya san waye mijinka. So rashin give ba da chance da kuma riƙe wani wanda abun baya yi ya maka zafi, kana jin zafi amma baka son ka sake shi, saboda sai ka sake shi Allah sai ya kawo maka wani.
Haka.
Abin da ake so shine kai trusting inner self da kai trusting inner feelings ɗinka. Kada ka ji cewa wannan mutumin dole dole in ba da shi ba ba za ki yi rayuwa ba. So idan kuna soyayya ko ga soyayya ta yi zafi, rashin zaman lafiyan ya yi tsauri, uwayenki ko ba sa so, saboda wani lokaci mata za su ga cewa wai uwayensu ba su so, sai ku kai understanding rashin son uwayen ka ce dole dole sai an miki. Gaskiya uwaye are very important, kuma suna ganin abin da ba mu gani ba.
So yana kullum yi musu ladabi da tarbiyya a wurin yin aure yana kawo maslaha a cikin auren, kuma yana tare miki bala'o'ai da yawa. Yi musu rashin mutunci da guduwa a jiya auren da rashin tarbiyya, kuma shi kanshi zai iya ballo miki abin da ba za ki iya kama ba. So idan muka zo wurin tsakiya wurin auren nan yanzu, babban abin da ake yi shine ta riga ta yi imagine auren da za ta yi, ta riga ta tunanin irin gown ɗin da za ta sa, ta riga ta yi. Kuma mu uwaye wani lokaci ba ma kyautawa, saboda yana yiwa yanzu babanki yana darakta lokacin waccan gwamnati ne ta wuce, kila ba kafin wannan, ana caɓawa da shi, yana falan-falan.
Yanzu kuma
Sistan ki za ta yi aure, an kama hall babba, an kama kaza, an kama kaza, an kama kaza. Yanzu babanki ya bar gwamnati, aljihu ya yi ƙasa, ya sai da fili, ya sai da gida. Yanzu aurenki ya taso, kila ma rashin lafiya ta kama shi, ya dan rage abubuwa, amma still mamanki tana buɗa mishi wuta cewa sai ita ma, ke ma sai an miki irin auren da ake
waɗannan abin da aka ma sistan ta lokacin da kuke cikin Kwarai kuwa.
wancan, kuma lokacin kuna cikin dama. Sannan su kuma akwai mazan da su ma kamar vultures ne, shi ma saboda ya ga an ma sistan ki, shi yasa shi ma lallabo.
Ya lallabo shi ma.
Ya ji an ce lokacin sistan ki aka mata aure, an ba da gida, an ba da mota, da shi ma sai ya makalo.
To za mu iya cewa abin da ya kuma kaman kowane gefe yana da nashi rawan da yake takawa.
Ai shi yasa ce maka wurin definition da kace me aure, nace maka wasu mutane ne suka fito daga different unguwa, different background, different makaranta, different abokanai. Su ne ake son yanzu a zo a gwama su zauna wuri ɗaya kuma to the rest of their life. Wato ba mu ɗauke shi a very serious abu ba, amma in kai mishi wannan kallo za ka ga wani abu ne mai tsabar tashin hankali. Sannan duk duniya shi yasa ake son dole mace idan kina tare da namiji, let him know your worth. Wallahi mata da yawa ba su bari namijin da za su aura ya ga worth ɗinsu, ya san mai matsayin darajar. Saboda manyan yawancin maza gaskiya ba su san darajar mata ba ne. Saboda in ba daraja ba, ni yanzu misali ina da ƴaƴana guda biyu, in kana follow ina za ka ga yadda nake tare da su. A ce na yi training ɗinsu, na kai su makaranta, sun yi karatu har sun kai jami'a, sannan in ɗauke wa'annan cikin yaran, cikin duk training inda nakan ɗauki wani wawa kuma in miƙa masa wannan aure, ai ba zai taɓa yiwa ba. Ni ana karatu da na yi da na tunani. Don haka nan ya kamata in san wanda zan bashi auren ya san wa'annan matayen ƴaƴana suna da daraja, suna da worth, kuma uban suna son su. Saboda duk duniya babu abin da ya fi zama jawartaka a ce kai training yarinya shekara 18, shekara 20 da wani abu, ta yi har jami'a, ka ɗauke ta wani ka miƙa ma wani ita.
To amma irin
yanzu ko kai ne yanzu kake da irin gona haka nan, a ce ƙato gona, ka sai lokacin da gona ka ta kawo ruwa, ta kawo komai da komai, aka ce ka ɗauka. An san addini ne, an san abu ne yake, amma za ka ɗauke ta kashi ne za a lalata.
Na fa.
So babu uba ko uwa da yake son a kai ƴarta gidan da za a je duk wannan training da suka yi. Wallahi na sha ganin yaran ƴan matan da za a gan su an musu training mai kyau, an musu komai, amma wallahi sun aure wrong namiji. In ka ga da za ta firgice, wallahi aka ce maka wance ce, sai ka mamaki.
Yadda ka ɗauko a ginshikin wannan bayanin naka tun daga farko, kake cewa irin al'umman da muka taso a ciki yana ɗaya daga cikin abin da yake shaping ɗin mutane suke tunani yadda suke tunani. Baka tunanin cewa wani lokaci idan macen ta daɗe a gida, tana ganin saboda self worth ɗinta da take ganin tana da shi, yakan kai har daga ƙarshe ta running out of options, ta ce ma kowane iri ne ya zo zan iya aure?
Ai ka san an riga an daga maka wannan dunkule wayan da aka yi ma mata, aka ce musu babu maza. Irin kuma babban achievement yarinya ko dakta ce, ko dakta ce, zaka ji an ce mata mutumin da bata da miji. Kina achievement ɗin mace shine kawai miji.
Miji a gurinta.
A mu society din mu gaskiya na Hausa, al'ummar mu, Aure shine.
A namu al'umma, ƙwarai kuwa.
Dan haka ko babanta za ka ga yana ganin ta, wai shekaran ki 21, 22, za ka ga ana ta bata pressure ta je ta yi aure.
Da kuma ta kai 25 kaman zuwa sama shi
Sai aka ma ba za ta yi aure ba. Mu kuma maza ga bala'in tsoro, saboda shi namiji na son sai ya samu mace da za ta zama shi submissive to him, irin ya danne ta a ƙasa.
Biyayya komai, ita tana ƙasa, shi yana sama.
So daga ya ƙofa gidansa aka ce mata ai wannan dakta ce, sai ga ba zai dawo gobe, ko da ko shi dokta din ne.
Haka ne.
Amma kuma ka je ka duba ga aure, akwai auren da an aure doctors ɗin, an aure matured men ɗin, kuma an zauna su zaman lafiya. Abin da ake son a yi shine a can wurin foundation inda kuka fara za ku yi aure, bancin ka lura da yadda take, da abin da take so da abin da ba ta so, shine amfanin ka je ɗaya, ka je biyun, ka gaida uwayenta ɗin da sauransu. Kuma ka je ka ji labarin ga yadda uwarta take, saboda gaskiya mace tana ɗaukan abu, a lot of abubuwa daga wurin uwarta. In ka ga yadda uwarta take fitinan babanta, to gaskiya akwai matsala. Ni ina cikin abin da na lura. Fi sabilillahi, za in ta ga yadda take, ka ga maman ta fito, baban kila ko kallon shi bata yi bata ma ɗauki baban wani abu, to gaskiya kai ma in ka aura gaskiya sai kai ƙoƙari.
Na ko da ma wannan ita cewa wannan abin da mamanta take ba shine daidai ba, ko kuma kaga uban da shi ma bai ɗauki uwarta komai ba, zai iya gama uwarta magana ko cikin mutane ko akwai suruki. To kaga ba irin wannan gidan da ya kamata ka shi amfanin ma zaɓo gida wanda zaka yi aure, kuma shine amfanin yan uwantaka da abokantaka da kuma wasu. Kaga mutanen da ce sauƙin da suka samu kenan. Babanka na iya ganin wata sai kawai ya ce maka wane je gidan wani Eh, saboda me?
Irin auren haɗin nan da
Ya riga ya cewa wannan gidan abokin shi ne, gida ne masu kirki, gida ne masu abubuwa. Amma yanzu ka san wayewa duk ta hana mu, ba za mu yi wannan abu ba. Sannan kuma har mutane jin kunya kamar an haɗu a social media. Gaskiya babu wani abu different haɗuwa da yarinya a wurin aiki ko a makaranta ko a social media. Social media Duka ɗaya ne.
Kusan za mu iya cewa duka ɗaya ne. Za ka iya aure samun haɗuwa da mace
sosai a social media. Yanzu za ka iya business, ka yi transaction, ka haɗu da mutum, ka it's a normal place.
Kamar yadda ake mu'amala na yau da gobe.
In normal place. Kuma a nan ma za ka iya bin Facebook page ɗinta ko Instagram page ɗinta, za ka ga posting ɗin da take, wace irin mace ce, wace irin hankali take da shi, duk za ka iya, wasu mutane suke mu'amala su, duk za ka iya duba ka gani.
Mutane da yawa suna cewa irin matan da aka yi haɗuwa da su a social media
So, amma mutane auren ba wai ba neman aure. Amma ni gaskiya in muka yi makamu a wannan 21st century, muka yi makamu wannan tunani, gaskiya za mu sha wahala mu kanmu. Shine gaskiyar labari. Duk social media ɗin yanzu almost 90% of 'yan matan da muke da su suna kai.
Gaskiya kam.
'Yan mazan su ma suna kai. Kuma ina abin mamaki sai ga namijin yana kai, ita tana kai, amma wai shi yana son ita ta sauka, shi a bar shi a kai. Ni gaskiya ban san da labarin yake ba. Ka gane? Abin da ake so shine ku zama kun yi respecting junanku. Kun yi respecting space ɗin junanku. In akwai trust, akwai respect. Za ka iya bar matarka ta je ta aiki, za ka iya bar matarka, duk akwai abubuwa da yawa da za ka yi in akwai trust. Amma in kana suspecting ɗinta ko tana suspecting ɗinka, definitely auren ku ba zai daɗe ba. So idan aka zo shi wannan gwagwarmayar aure, akwai issue na lehe. Ita tun farko inda za ta fara
Zan so a ce mun yi digesting sosai akan wani, amma kuma lokaci ba zai ba mu dama ba ƙwarai kuwa. A masu sauraro, idan kuna ci gaba da bibiye da mu, muna cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, inda muke tattaunawa tare da Ibrahim Usaini Abdulkarim, wanda ke mana fashin baki akan shin menene aure, sa'annan waɗansu matakai ya kamata ma a bi kafin a shiga harkan aure. Kuma gashi mun ɗauko labari tiryan tiryan da shi, amma kuma lokaci yana so ya mana halinsa. Amma a cikin ɗan lokutan da muke da shi, ya kamata mu ɗan ba masu sauraro dama don su ma su shigo cikin shirin. Kila akwai waɗansu da suke da tambaya, kila suke son su yi maka, ko kuma wani abin daban da suke so, ko kuma albarkacin bakin su. Mata za ku yi laliban mu akan 07044452600, sai kuma maza za su yi laliban mu akan 07045888662. Hello. Hello. So ina ganin wannan. Hello. So ita ma wannan ina ganin mun rasa ta. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Daga kula aiki, barka da wannan lokaci. Ina kuma wannan ba Allah kyakkyawan godiya da kuma tarba.
To barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Masha Allah, Allah babbar. Aminu ba maza a gaban ka babbar saura.
Aminu ba maza a gaban ka babbar saura, muna tare da kai.
Ina duk bayanai da ya kuma duk bayanan da ya hakika gaskiya da yake faruwa kenan, kuma yana kan hanya. Tsakani da Allah ya kamata aka ce mutum zai nemi aure ya tsaya ya yi na farko ma, musamman inda ya zama maganan gidan cikin gida ɗin nan, musamman tsakanin uwa da uba.
Haka.
Tabbatar ka tabbatar cewa ke surukan nan za ka aure su, kuma can suna da kyakkyawan alaƙa tsakanin su, kuma da riƙon amana da kuma ainihin ba mu junan su muhimmancin cewan akwai ɗin girmamawa tsakanin ita uwa tana girmama ubanta, miji, kuma miji yana girmama ainihin matan shi.
Haka.
Ya ita ma kanta ƴan da za ka aura ita za ta baka girma, sai ma kuma ga irin yadda aka suka tarbiyya yasa za ka ba ta muhimmanci.
Haka.
Dan da Allah idan aka ce da aure akan irin wannan ba aka samu ya irin wannan, ka samu yarinya wadda za ka zama ita lafiya, kuma tsakanin Allah ya riƙe amana, kuma a shimfiɗa auren ta hanyar gaskiya. Mun gode, ku tashi lafiya da Aminu ba mu za gaban ka mu ba.
To godiya muke Aminu ba maza gaban ka da wannan kiran da ka mana. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da dare.
To barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ina wa bako fata alkhairi.
To bako yana amsawa.
Na'am. Ina magana da Fatima Lali.
Fatima wani?
Lamido.
To Fatima Lamido, barka da wannan lokaci.
Na'am. Ban taɓa shiga wannan shirin ba sai yau.
To barka da shigowa.
Na. To mun ji bayani gaskiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin.
Amin, amin.
An mana fashin baki sosai gaskiya, za mu so bakon nan ya ci gaba da faɗakar da mu akan haka.
Insha Allah in kina bibiyan mu a cikin shirin mako mai zuwan Allah da zaki ji mu ci da ɗauke da ci gaban shirin.
Gaskiya muna ta kan ilmantuwa da wannan bayanan nasa.
To godiya muke.
To, ɗan tambayan da zan mishi, ko da yake tambaya ne, kamar akwai wata ce wanda ita ma kamar wannan abin da ya ce bambanci ɗin nan na ba lallai ne ko ki ga yadda wa'incan suke zama kuma ki ce ke ma haka naki zai kasance ko haka naka zai kasance ba, kamar yadda na fahimci abin da yake nufi. To ina so ya ɗan ƙara mana bayani akan haka. Akwai wata ne wanda ita ma da ta yi auren nan ya yi sati ɗaya tana da kishiya. To ran da zai koma wancan gida sai da ta ce tana missing ɗin shi kaza kaza dai, ka gane ko? Irin dai ta nuna za ta yi missing ɗin shi kaza kaza, shi kenan fa ya kama mata faɗa. Ya kama faɗa, shi kenan wani ya zama abun faɗa. To kaga shi da wani ne da zai nuna eh shi ma zai yi missing ɗinta ko? To sai ya fara mata faɗa yanzu yadda dai take ba mu labari, wai ai tana son ya tauye ma wancan haƙƙinta, ya dai fassara abun da wata manufa. To dai daga nan dai har iyayen suka gane cewa to shi kuma dai shi ga nashi ɗabi'un kenan, kuma abun dai daga wannan kalmar ya zama wani abu daban. To a ƙara yi mana bayani akan haka, na gode.
To godiya muke Fatima Lamido da wannan kira. Malam Ibrahim, ka ji abin da Fatima Lamido take cewa.
Na ji.
Ina ganin ta irin ta nuna mai zan yi missing ɗinka idan ka tafi, amma kuma shi sai fassara abin da ta wani hanyar daban.
Saboda ai ka san na gaya maka akwai misunderstanding. Muna da babban problem na communication. Yana da yawa zaka ga mata da maza an yi auren amma akwai communication bridge sosai. Wata ma yanzu zaka ga wasu 'yan mata yanzu sau 'yan shalisho ɗin nan da sauran wai 'yan codeine da sauransu, bacci kawai take. Ba abin da ta iya sai bacci. Wata kuma tun da suke ma aka zo ake auren zaka ga kwana ɗaya kwana biyu magana a zauna kan tebur a yi magana, ko ana cin abinci a yi magana, ko ta koyi wani abu da yake yi. Misali yanzu akwai abubuwan da za ki ga yana son ƙwallo. Makin ki riƙa zuwa kina kulle kanki cikin ɗaki in zai kalli ƙwallo, ke ma ki zo ki taya shi kallon ƙwallon. Ke ma ki samu wani team wanda kila baya so, ko kuma team inda yake rival ɗin team ɗin shi ko wani abu, ko team ɗin shi ne, ko ki yi joining ɗin team ɗin shi, to za ki ga kin zama ƙawar shi ta labarin wannan. Wani lokaci ko da fita zai kira ke ce miki da Allah an za an fara. Sai ga kun samu abin da zai riƙa haɗa ku kuna hira. Ba ko da yaushe za ku ce ku dole dole sai kun yi abin da wasu kai ba. Dole ne ki fahimci mijinki. Shi kuma maza, ni ba ma matsalar na ga ba ta da yawa, ba ma matan ba, wani lokacin mazan ne. To haka ita abin da take magana ciki shine ta ce mishi, kila wasu ba su je tambayanta ba, ta ce mishi ne I'm going to miss you. Zai je koma gidan wata, ɗakin wata.
Zai koma gidan ɗayar matan
Shi kuma sai ya mai da shi masifa, yana ganin kamar tana son a tauye ma wancan haƙƙi, Kuma tana son ta kaga communication ne kawai.
tauye ma wancan haƙƙinta.
He supposed to understand ba wani abu da kalma ce ta jin daɗi ko ta wani abu. Definitely matanka ko ta bar gidanka ko ka bar ɗakin ta ka yi ɗakin wata, ai definitely za ta yi missing ɗinka, kuma ce maka missing ɗinka ai magana ce mai daɗi.
Mai daɗi.
Amma saboda kaga yana da wani abu da ya riga ya sa a zuciyan shi, shine wannan abin ta baya, ya riga ya sa wani abu, sai yana tunani wani abu. So da akwai communication, in ya dawo kar ta ɓata ranta, kuma kada ta yi masifa da shi. Saboda babban abin da mata ba su sani ba shine duk wanda ke baki labarin cewa in mijinki ya faɗi ki faɗi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita gaddama tana cire naman fuska ne. Idan ina ganin ka da mutunci, duk da muke yanzu kana ganin muna gaisa, duk ran da wani abu ya haɗa ni da kai muka yi gaddama, sai kaga mutunci na ya rage wurinka.
Sosai kuwa.
So duk mace da ta riƙa sa'insa, idan kin yi fushi ya fara, walk away. Tun ba da mu maza ba, walk away. In ma barin gidan ne ka bari, ka je ka bari sai tension ya ya lafa, sannan sai ka juyo ka dawo.
Ya lafa tukunna.
Amma lokaci sai a tsaya a tayi wannan lokaci ta ce mishi "I going to miss you", yayi fushi, sai ka bashi haƙuri, sai ya tafi. In ya tafi daga baya, in kun zo kun zauna kin mishi abin da yake mai daɗi, kuna hira, sai ki ɗauko mishi a ranar da nace kaza, ka ji abin da nake nufi.
Na fahimta.
So wani lokaci dagewa kan sai mun zama right ko kuma sai an ba mu haƙƙinmu, dan da zarar mutum biyu suka zo, mutum biyu suka zauna a gida, wannan ya ce zai ja right ɗin shi, wannan ya ce za a ja right ɗin shi, to sai an samu rigima.
Sosai kuwa.
Sannan issue na submission, Irin ta miƙa wuya. So dama kowane gida ka je ka duba, ko dai mijin ya miƙa wuya wurin hajiya, ko hajiya ta miƙa wuya wurin miji. Za ka ganta in za ta fita ta ce, "Ai ban gama mai gidana ba." Za ka shi kuma zai abu sai ce maka, "Ka bari sai na gama hajiya." Ba a tsaya a tsakiya. So in lokacin kuma suka dukan su kowa na son sai wani ya zama ƙarƙashin shi, to za ka ga auren ya kasa musu zama ɗaya. So amma za ka da an ce a yi haƙuri, a ta haƙuri, an ce mata su yi haƙuri, mazan su kuma ba a koya musu haƙuri ba. So in muna son soyayya ta yi daɗi a gidajen aurarrakin mu, ya kamata a ce a matso da abun kusa, saboda yana nisa ne.
A zo a Cimma matsaya kenan.
A samu matsaya. Shine namijin a koya ma namiji, ɗa namiji shi ma a koya mishi haƙuri. Ba komai ba ne ka nema a wurin mace zaka samu.
Za ka Samu.
Saboda shi in yi aure, abin da yake gani, in dai matar shi ce, ya kamata duk abin da ya ce sai abin ya zama.
Saboda shi ne yana ganin shi ne Kwarai kuwa.
Saboda shi ne yana ganin shi ne namijin gida. Ita kuma tana nan tana ganin ita ma sai ta kwaci abun ko da ƙarfin bala'i, ai in bai mata ba ai na fita matan banza. Haka zaka ga mata da bakinta ta faɗi ta gaya mijinta, kaga ai ya zama wannan respect ɗin da ake son ya zama foundation na aure, kaga babu shi.
Babu shi, ƙwarai.
Wasu in ka ji kalmomin da zaka ji namiji ya jefa matar shi, wannan matar shi ta sunna, ko ka ji matar ta fa jefa mijinta na sunna, wallahi sai kai mamaki. A daji ma ba za ta iya wannan wuri inda babu kowa ma ba za ta jefar da wannan kalmomin ba.
To haka yake, mai sauraro, a daidai wannan lokaci kuma duba da yanayin lokaci mun ɗauko a shirin nan tiryan tirye kamar da nan muka fara tun daga farko, amma kuma a lokaci ba zai ba mu dama don mu ci gaba da gudanar da wannan shirin a yau ba, sai dai mu ce insha Allahu idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, idan Allah mai kwame kuma ya kai mu ranar Asabar kenan da misalin ƙarfe 11 da kwatan, Allah ya da Ibrahim Usaini Abdulkarim zai ƙara kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin, inda zai ci gaba da fashin baki akan wannan lamari da muka ɗauko, domin kuwa lamari ne mai yawan gaske. An ce wasa farin girki kuma a laifin daɗi karewa. A nan za mu jalin zamun wannan shiri na wannan rana. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, idan za mu dawo da Ibrahim Usainu Abdulkarim don ya ci gaba da fashin baki a cikin wannan shirin. Ban sani ba ko kafin mu karkare akwai wani shawara da kake da shi na ƙarshe kafin mu karkare na wannan shiri na wannan rana.
Eh to, insha Allah tun da dai na yi alƙawari, insha Allah in dai ba sun an cire muna gari, insha Allah ran Asabar ko da yaushe ina zuwa wajen ko da ina Abuja. Na Allah zan kwari. Babban abin da nake son in magana cewa idan kai tunanin cewa Najeriya ta lalace, Najeriya, the smallest unit in Najeriya shine gida. Gidan mutum ɗaya yanzu, mata da miji, shine in ka haɗa shi sai a samu community, ko a samu unguwa, ko a samu layi. Shine sai ka haɗa shi sai a samu, har a samu ward, har a samu polling unit, har a samu polling unit, a samu ward, a samu local government, har a samu state.
State.
Yanzu in ka ji an ce Kaduna State, har a samu nation.
Har a samu nation.
So idan ka ga gari kamar Najeriya ya rikice mana, ya lallace, kowa ba a san abin da yake ba, to single unit ɗinmu, wannan 'yan ƙananan ƙananan unit ɗin su ne suka lalace.
Suka lalace.
Duk yaron da ka gan shi cikin garin nan ya soki wani, yana da uban shi, wani ya haife shi. Duk wata wadda ka ganta a bakin titi an ci maka karuwa ce za a ɗauke ta, tana da uwa, wani ya haife ta, ko ubanta ya rasu, akwai yan uwa. So that's mean in akwai wannan unit ɗin na farko a farko, wannan unit ɗin zai taimaka mana na gyaran da zamu yi. So duk wani gyara da muke son mu gan shi a babban mataki, to in Allah da in muka fara shi da ƙaramin mataki, za mu cimma babban matakin. Inda ma ita ma gwamnati akwai da na gaya muku kamar dokoki wanda ya kamata, dokokin saki, dokokin heritage shine gado, da sauran abubuwa wanda musulunci ya riga ya zayyana, sai ya zama ita kuma wa'annan tsari na gwamnatance.
Gado.